Ba to yasa manzo Allah sai ya kwatanta shi da kamar sadakin da ake bayan za a auri mace. Shi yasa manzo Allah ya ce sadakin karuwa. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce, juz'insa na 4, ya ce idan ka samu karuwan da ba ta da sana'a kwata-kwata sai karuwancin, ɗaki ta kama ba ta sai da komai sai karuwanci, to haramun ne ta baka ko ₦10 karɓa, haramun ne. Amma idan tana wani harƙallar daban, tana ɗan taɓa kiɗi, tana ɗan taɓa karatu, tana karuwancin kuma tana sai da atamfofi, ka sa gaske ai, ga karuwanci ga sana'a, ga atamfofi, ran da kasuwar karuwanci ta yi ta yi, ran da ma kasuwar ba ta yi ma akwai inda za a ci abinci, tana sai da tana tuwo tuwanta misali. To sai ta ɗauki kyauta ta baka, to sai ka auna. Idan wannan kyautar ka auna sai ka ga kuɗin ya kai a same shi a sana'arta, to ya halatta karɓa. Amma idan ka ga wannan kuɗin bai kai a same shi a sana'arta ba har za ta baka, bai halatta karɓa ba.